Ismail Zangina Mai Dabo, ma'aikacin WAPCO Niger, wanda an ka kama le 10 juin 2024. Ina cikin aiki na tsakanin Gesheme da Fadama. Ina nan État Islamique, lahiya ta lau. Na gode ma Allah. Dangance da changement de prisonnier da suke so a yi, suna son a sako musu mutum uku, sannan su ma su bayar da ni. Beli na kenan. Saboda haka ina kira ga magabatan Niger da su sa mini hannu domin su ceci rayuwata a kai. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa ma'abuta réseaux sociaux, ina son ku yi partagen bidiyo, ku yi like. Alhamdulillahi rabbil alamina. Wallahi na so ina son in yi wani magana akan wasu bidiyo da suka yi yawo kwanan ga biyu. Surtout bidiyo kan na an turo min su ya yi kashi 5. Na ɗauki alwashin ba za ni magana akan bidiyo kan ba, paske mun gaji gaya musu laihinsu sun ƙi yarda. Sau sun ƙi su ɗauki laihinsu, shi yasa. Menene laihin ku? Wallahi na gaji da gai. Duk waɗanga masu gai ko yaushe ana yi ma bidiyo ta cewa wane ga abin da abu matsalar wajen mu, wallahi wa tsaya mu yi gaskiya guda ce, wallahi ba biyu bace. Yan uwa, wallahi mu yi guda ce. Wallahi ko mutuwa ko rai, gaskiya guda ɗaya ce. Mun gaji da gaya muku, wallahi wannan gwamnati wai ka ce wai ba ana kiran sojoji ba su zakkuwa, wallahi ƙarya kuka. Ba na cewa ba ku kira ba ku zakkuwa, amma ina so in gaya muku magana guda, wallahi ko ku yarda ko kar ku yarda. Ku shugabannin nan ku je ku bincika kanunku. Kaka kuke dabor. Na farko ku masu tarbace waɗanda ke shugabannin amsa kuɗin na aba 'yan ta'adda, da waɗanda ke zuwa amsa kuɗin na aba 'yan ta'adda, da masu garuruwan wajejen nan, da sarakunan wajejen nan, wallahi ku je ku yi shawara tsakaninku, gyara kanunku. Dan wallahi idan gwamnati ta ɗauki matakinta, to wallahi mutum zai ji an ce ma kakan shi ɗan ta'adda, ko a ce mu babanka ɗan ta'adda, ko a ce mu wanka ɗan ta'adda. Wallahi in baka yi hankali ba, sunanka zai saura har ga jikokinka ɗan ta'adda. Dan haka sarakuna da masu garuruwa da shugabannin garuruwa da waɗanda ke tarbacen kuɗaɗen nan da waɗanda ga zuwa kai da waɗanda ga zakkuwa amsa, wallahi ku je ku ga junan ku yi shawara ku canza. Dan mu ba mu yarda da wannan wai ku ce terrorist, wallahi ba terrorist na ƙwarai, wallahi ba waɗanda kuɗin suke nema ba. Da wuri in kun ce terrorist sun to sun ce a gwada musu iko inda ina na kan iko take za su da, wallahi mun yarda terrorist na. Dan terrorist da muka sani ba ruwansu da waɗanda a tarbata musu kuɗi a basu. Ƴaƴanku kun ka saba ma da wannan abin, jikokinku kun ka saba ma da wannan abin, ƙannanku da ɗiyanku kun ka saba ma da wannan abin, kuma da ku aka haɗa kai ana tarbatawa ana rabawa. Wallahi in kun tsaya kun faɗi gaskiya kun san haka ne, haka gaskiya ne. Dan haka wallahi ku je ku yi shawara ku gyara matsalar ku tun gwamnati ba ta shigo ciki ba. Ku gyara kanunku wallahi tun gwamnati ba ta shigo, dan wallahi in har gwamnati ta shigo cikin matsalolin ku na gari, wallahi in ba ku hankali ba, wallahi za ku koma faɗa da gwamnati tsakanin ku gari, dan gwamnati ba ta san sabo, babu sani ba sabo. Wallahi wanda duk aka kama da sunan cewa wai da complot ne akan wannan abun, wallahi ya tafi kenan, kuma ya saura ɗan ta'adda. Dan gwamnati tana da nata strategy da za ta yi. Mu dai muna ba ku shawara, muna ba ku shawara, ita ce attabu shawara za mu ba ku, wallahi ku je ku gyara kanunku, dan babu wasu cikin matsalar ku, wallahi ku da an matsalar kanku. Mu gaya ma junan mu gaskiya, wallahi mu gaya ma junan mu gaskiya. Kuma wallahi ƙafa ƙasa maciji ƙasa ko bar za a gamu. Kuma mun faɗa muku ga magana, kuna ganin wallahi duk wanda ya toce sun tarbata kuɗi, in ka faɗa mu ya sai ya ce karan masu na, wai karan mu da garin su na. Wallahi mu je zuwa, wallahi za ku ga ana kamun ma'aihin nan ku ko yan nan ku ko kannan ku ko masu garuruwan ko sarakunan ku guda guda ana yi gabar su. Wallahi wallahi in gwamnati ta sa kanta, in gwamnati ta sa ba kanta cikin wannan bincike naku, wallahi za ku ga wannan. Idan haka ku gyara in kuna gyarawa. Abinda muka kira gare ku shine wannan wa mutum ya ce wannan gwamnati ta zalunce shi, wallahi ba mu yarda ba. Lalle ba mu cewa duka na gaskiya ne, kuma ba mu yaban su mu ce na gaskiya ne, amma yanda suka yi ga yanzu, wallahi ƙarya kuka yi ku ce wallahi sun zalunce ku, sai in ku kuka zalunci kanku. A zo a haɗa kuɗi a ce kuma wai sai lokaci kaza suka zakkuwa, su sun san lokacin da za su zakkuwa. Zuwa na zuwa suna gaya ma gwamnati a ce so za an kira ba su zakkuwa. Wani responsible guda bai je gaya, sai dai mai gari bai ta gaya ma gwamnati ba, wani sarkin gari bai je gwada ma gwamnati ba, sai dai aiki mutum a ce a faɗa musu ga wancan sun saka. Ba haka ake yi ba. Ku ɗauki mataki na gaskiya, kun san gaskiya ku bi ta a shirya. Wallahi ku je ku ga junanku ku gyara. Waɗanda sun san suna yi, wallahi su daina tun gwamnati ba su sa kanta ba, dan wallahi da gwamnati ta shigo To wallahi ku da kanku za ku amsa kiran ku. Assalamu alaikum.